Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya ƴan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, sannan kuma ina jajanta mana game da wannan larura da ta addabi duniya ta coronavirus, wadda ake kira da COVID-19. Ina fatan Allah Ubangiji ya fitar da mu daga cikin wannan hali da muke ciki, kuma ya taimaki dukkanin 'yan uwa musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. To insha Allahu a yau ma za mu ɗauki wata gaɓa wadda take jikin mutum, wadda kuma take da matuƙar amfani, wadda kuma tana haɗuwa da matsala a jikin mutum, wadda kuma idan ta kamu da rashin lafiya to rayuwar mutum tana shiga cikin hatsari fiye da wannan cutar ta coronavirus. To amma wanda larura ta kama shi kaɗai shi yake gane hakan, wanda kuma bata kama shi ba ba zai gane hakan ba. To wannan matsala ba wata matsala ba ce sai dai illa matsalar ciwon zuciya, wadda ake kira da cardiovascular, ko kuma ka kira ta da carditis, inda fat part ne a ciki, wadda ake kira da iltihabul qalbu a Larabci. To amma kafin mu je ga nan, ya kamata mu san menene amfanin zuciyar har ma kuma take iya zuwa take haɗuwa da matsaloli. To mu sani cewa Ubangiji ya sanya major organs a jikin mutum guda biyu. Na farko dai akwai ƙwaƙwalwa, wadda ita ce shugaba. Na biyu kuma akwai zuciya, wadda ita ce mataimakiya. To ƙwaƙwalwa ita take ba wa zuciya umarni, ba wai zuciya take ba ƙwaƙwalwa umarni ba. Idan haka Ubangiji ya sanya zuciya a jikin mutum domin ya ringa shigar da jini cikin wannan zuciyar, kuma ya wakilta ta ita ce za ta ringa raba wannan jinin a jikin mutum, saboda babu wani organs da ya isa ya wannan aikin ba zuciya ba. Idan haka wannan zuciya tana da ɗakuna a jikinta, sannan kuma tana da jijiyoyi. Na farko akwai abin da muke kira da left atrium, wato benen zuciya da yake samanta daga hannun hagu. Sannan kuma akwai left ventricle, wato ɗakin zuciya na ƙasanta daga hannun hagu, wanda idan jini ya shigo daga cikin hanta ya shigo cikin zuciya, to wannan ɗaki na benen zuciya wanda ake kira da left atrium, nan jinin yake fara shiga ya zauna, sannan kuma ya sauka ya tafi zuwa left ventricle, wato ɗakin zuciya na ƙasanta. Idan ya shiga wannan ɗakin zuciya tana yi mata screening. Daga nan kuma akwai jijiya da ake turowa wadda ake kira da pulmonary veins da kuma pulmonary arteries. Wannan pulmonary veins tana ɗaukar jinin da ya shigo cikin zuciya ta kai shi cikin huhu domin ya ɗauki iska, wato oxygen, saboda ta haka ne zai iya samun ya zagaya zuwa jikin mutum tare da wani iska. Idan babu iska, jinin ba zai iya zagaya jikin mutum ba. Sannan kuma akwai abin da ake kira da pulmonary veins. Wannan jijiyoyi ne wanda suke zuwa suke ɗauko wannan jinin daga cikin huhu su da shi zuwa ina? Zuwa cikin zuciyar mutum. Idan aka samu wannan jini ya dawo, to akwai ɓangarori guda biyu da Ubangiji ya halitta. Akwai abin da ake kira da superior vena cava. Wannan tubali ne a cikin zuciya wanda yake ciyar da saman jikin mutum, wato daga ƙugunsa abin da ya sama. Sannan kuma akwai inferior vena cava. Wannan tubalin halitta ne na ɗaki da yake cikin zuciya wanda Ubangiji ya wakilta shi domin ya ci da ƙasan mutum daga ƙugun mutum kuma har zuwa ƙafarsa. To bayan haka akwai abin da ake kira da aorta. Wannan aorta ita ce wadda take sarrafa jini a cikin zuciya domin a fara rarraba shi. Don haka daga nan Ubangiji yake turo da abin da ake kira da cardiogram. Wannan cardiogram su ne suke zuwa suke lissafa adadin abin da kowace gaba take buƙata, kuma kada ya mata yawa kuma kada ya mata kaɗan. Misali shine aka ce akwai kaman gashi, abin da za a ba gashi ba shi za a ba farce ba. To shine amfanin wa'annan cardiograms ɗin, amfanin su kenan. Za su lissafa abin da ido yake buƙata da abin da kunne yake buƙata da abin da haƙori, kowanne.
Ba za a bashi abincin wani ba, za a bashi abinci daidai da shi. To cikin ƙudura ta Ubangiji, duk Ubangiji yana mana wannan aikin amma ba mu sani ba. Amma kuma wanda ya ilimi ya sani, wanda kuma bai sani ba yanzu gashi ya ji. Idan haka sai mu ƙara gode wa Ubangiji da irin hikimar da ya yi mana. Bayan haka kuma akwai abin da ake kira da electronic cardiogram. Su kuma wannan wasu sinadaran garzin wuta ne wanda suke cikin zuciyar mutum, wanda idan wannan cardiogram sun gama lissafi na wayannan adadin abubuwa, to su fa suke zuwa suke ingiza wayannan abubuwa zuwa ga wannan tubalin halitta domin sada su da su. Ta haka ne dukkanin wani organ suke iya girma a cikin jikinka ba tare da ka sani ba. To wannan shine dan bayani a taƙaice, daidai ba gabaki ɗaya na yi ba, game da amfanin zuciya, wato function of the heart kenan, wato amfanin zuciya a jikin mutum. To akwai cututtuka na cikin zuciya. Menene yake haifarwa da zuciya matsala har a samu heart attack na wannan ɓangaren cardiovascular kuma ɓangaren carditis? Na farko dai akwai gurɓacewar jinin jikin mutum. Idan jininka ya zama da cewa an samu info of blood, wato gurɓacewar jinin jikin mutum, to zuciya tana samun matsala. Abu na biyu kuma ƙarancin jini a jikin mutum, wato low of blood. Jinin jikinka yana ƙonewa sakamakon wasu ƙwayoyin cuta, to za fa ka haɗu da ciwon zuciya. Abu na uku kuma akwai abin da ake kira da bad cholesterol, wato maiƙon cikin jini. Idan shi ma yayi yawa a cikin zuciya, yana haifar da heart attack. Sannan kuma akwai abu na biyu, na huɗu, wato tumor kenan. Akwai synovial tumor, wato wannan kuma ƙari ne da yake tsurowa a cikin me, a cikin zuciya, sai ya blocking ɗin wannan veins da suke zagaye da jini a jikin mutum. Daga nan sai gaban mutum ya ringa faɗuwa, zuciyar mutum ma ta kumbura. Sannan kuma abu na biyar, ana samun tsirowar kitse. Akwai kitse wanda yake fitowa a cikin zuciyar mutum, shi ma ya hana magudanan cikin zuciyar yin aikin su. To idan ya zama na cewa an samu haka, to shine mutum yake haɗuwa da wannan ciwon zuciya wadda kuma take rikita masa jiki gabaki ɗaya. Don haka shawara a nan ga wanda yake neman kariya as a preventing ga wannan cuta, zai yawaita yin amfani da kanumfari a cikin shayinsa tare da citta da kuma na'ana'a, sannan kuma da tafarnuwa. To in dai mutum yana amfani ga wayannan abubuwa, insha Allah yakan samu kariya ga wayannan matsaloli da muka lissafo su a baya. To wannan shine bayanin game da abin da yake haifar da ciwon zuciya a taƙaice. Sannan kuma ga wanda ya haɗu da matsalar ta ciwon zuciya, to ana yin amfani da abin da muke kira da ɗan ƙwallon mangwaro, ɗan cikinsa. Idan mutum ya same shi aƙalla kamar guda 10, to zai shanya su ya busar da su. Sannan kuma zai samu garin bagaruwa aƙalla kamar cokali 4, sai ya haɗe su, sai ya ƙara dakewa. In suka yi luƙui-luƙui, sai ya samu mazubi mai kyau, sai ya zuba su. To zai ringa ɗiban rabin cokali babba yana zubawa a cikin ruwan ɗumi, sai ya kawo madara cokali 2, sai ya zuba, sai ya ringa sha. Mutum zai ringa yin hakan ne sau biyu a rana, kuma zai yi hakan ne aƙalla tsawon sati 2. To wanda insha Allahu in dai har ciwon ba ƙarfi ya ba yadda har zai fi ƙarfin waɗannan magungunan, kuma ya fi ƙarfin garkuwar jikin mutum wadda ake kira da immune system, to insha Allahu mutum zai samu sauƙin wannan cuta. Daga nan kuma sai ya samu masana domin su ƙara masa bayani da kuma sauran wasu bincike-bincike da za a masa, a examine shi, a tabbatar da cewa wannan magani ya masa aiki a jiki kuma ya rabu da wannan larura take damunsa a jikinsa, ko kuma akwai wani abun da ya raguwa. To wannan shine bayani game da amfanin zuciya da kuma ita kanta shi kansa ciwon da yake faruwa ga zuciya. Don haka wannan matsala ce wadda take kashe mutane dubunnai a duniya ko miliyoyin mutane a duniya, wadda ba tare da kai ka sani ba, tunda abin bai faru da kai ba. Ciwon zuciya da ciwon ƙoda da muka bayani da ma ciwon hanta, wanda shine za mu program na uku, suna kashe mutane dubunnai. To amma suna kashe mutane ɗaya bayan ɗaya, wanda illar da suke yi ta fi kusan ma wannan coronavirus.
Tare da kuma shi ma ciwon kansa, wanda insha Allah mun yi taɓa yin program a kansa, kuma insha Allah za mu ɗora. Wannan insha Allah shine bayanin da za mu iya yi game da wannan larura ta ɓangaren ciwon zuciya. Ga dukkanin wanda yake neman ƙarin bayani game da wannan ciwon zuciya ko tambaya, to zai iya tuntuɓar mu a nambar waya kamar haka: 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.